Dukkaninsu ba su samuwa in dai daga mijin da ba da yardan shi ba ne. Amma tun harko kika zo kika yi aure, sai bayan an yi auren an ma yi wata ko wata 2 ko 3 an gama gurgura amarci, daga baya kawai sai ki ce to wallahi so nake in ci gaba da karatuna, ka san dama na kai dai zai ne, to yanzu so nake in ci gaba. To kin motso mugun abu yanzu. Wallahi ba lalle ba ne ya kama, ko da ya ce ba komi ki ci gaba, to zai barke da kataniya da ɗawainiya da galgaji ga ta karatu. Amma in ya zama tun tashin harko dama da wannan yarjejeniya aka yi, to insha Allahu in dai ba macuci ba ne, in dai ba mutumin banza ba ne, in dai ba yana cikin mutane ba waɗanda ba su san darajar aure ba, in dai da wannan yarjejeniya aka yi, to zai kama kuma zai dawo kuma za ki samu sauƙi, kuma insha Allahu komi zai tafi da kyau. Masu cewa ba a gudu ana susar baya, za ka su ga ana gudu ana susar baya kuma sun gama zam. Abu na gaba shine in an yi auren tare da yardan mijin cewa za ki ci gaba da aiki ko za ki ci gaba da karatu, to abubuwan da za su taimaka maki wajen komi ya tafi da kyau, na farko shine tsara lokaci. Ya zama kina da basira, kina da kaihin ƙwaƙwalwa wajen iya tsara lokacinki. Amma in ya zama na irin ballagazan matan nan ne wanda ita akan tsara lokaci ina hajiya ta rumbuɗa ci, in ta zo ta shibge waje guda to kawai sai yanda Allah in ga ta motsa to abinci ne ya taho. Don ya zama na ke irin waɗannan matan nan ne masu kasala, wanda lokacin da ake son himma lokacin suke hamma, a ba za ki ci nasara ba. Dole ne sai ya zama ke kin ƙware kin goge wajen iya tsara lokacinki da kyau, ba ki wasa da tsara lokacinki. Ka san dama daga cikin abin da ke kama mu koma baya gaba ɗaya cikin rayuwarmu shine rashin sanin ƙimar lokaci da darajar lokaci. Wallahi muna wasa da lokaci. Allah sai da yayi rantsuwa da lokaci saboda muhimmancin shi, ya ce wal asr, ina rantsuwa da lokaci. Allah ya maimaita wato ambaton lokaci da gayin mahimmancin lokaci a cikin Alkur'ani sama ga sau 30, saboda a nuna cewa lokaci yana da kima. Wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Yace akwai wasu ni'imomi guda biyu da yawa daga cikin mutane wato suna sakaci da su, suna wasa da sha'aninsu. Wa'annan ni'imomi ne? Lahiya da samun dama. Lahiya da samun dama. In Allah ya baki dama to ki dama da dama ki, kakke bari wannan damai ta dame ta barki, domin dama ba ta dawwama. Dama ba ta dawwama. Duk lokacin da kika ga wata 'yar dama ta samu, i abin da ya dace. Akwai mutumin da sau ɗaya kaɗai Allah yake ba shi dama a rayuwar shi, wallahi ba ta maimaituwa. Idza habbat riyahuki faghtanimha fa inna likulli khafiqatin sukunu. Idan iskan ki ya kaɗo, ki ribance shi, domin ba kowane lokaci ba ne iska yake ci gaba da kaɗawa, wani lokaci huska yake. Don haka kenan in kika samu dama yar kaɗan riƙe ta, ki zamana kin mata riƙon wa na kama lokacin kike mutum, ya zama baki wasa da dama ki da Allah ya baki. Saboda haka macen da take son ta haɗa aiki da aure ko kuma take son ta haɗa karatu da aure, to tana buƙatar ta zamanto cikin kalan matan da ba su wasa da lokaci. In ta yi haka wallahi sai ta yi nasara. Tana yiwa wadda ma ta tsaya karatun zalla take yi, wallahi ta sha gabanta. Don haka ƙimar lokaci, sanin mahimmancin lokaci shine babban abin da yake da tawaya gare mu. Amma inda mun karanta tarihin magabatanmu, mu al'umman musulmi, da za mu gane ba mu jiran sai wani bature ya zo ya mamu turanci akan ya gaya mamu darajar lokaci. Ba mu buƙatar haka. Kawai lalacewa ce, Allah wadan naka ya lalace in ji Bahaushe. Lalacewa ce ya sanya har mutum yake ganin wai shi matsayin musulmi a wajen gayin darajar lokaci da mahimmancin lokaci da ƙimar lokaci, wai har sai ya yi turanci sannan yake gane. Turanci me za ka yi? Kamance a musulunci mu muke da mutanen da ba su da lokacin cin abinci ma, saboda suna ganin tsayawa a ci abinci yana ɗibar lokaci. Wani malami da ya yi tunani ya nazari sai ya gano shi a rayuwar shi waya za a yi maganin matsalar cin abinci. Komi nashi tsare, lokutan shi gaba ɗaya suna tahiya, amma in dai aka zo cin abinci Sai ke ganin sai an ɗauki minti 10 ko minti 15, 20, yana ganin wannan rayuwar da take lalacewa ga banza haka akwai tawaya. Akwai tawaya, ya za a yi maganin haka? Imamun Nawawi, kowa san Imamun Nawawi. To wannan malamin shi da yi wannan nazarin, ya yi wannan tunanin, kawai sai ya samu mahita. Mahitai shine abincin ai ba dole sai ka ci ba, yace in mutum ya ci sau ɗaya a yini ya rayu. Saboda haka shi ya tsara ma kanshi sau guda yake cin abinci a yini, saboda kar ya ɓata lokacin shi a yini gaba ɗaya. Kawai sai bayan sallar isha'i ya zo ya ci abinci. Kuma ya zama wani gari inda ya gano garin akwai cuwa-cuwa wajen neman kuɗi, bai cin abincin garin, sai an zo mai abinci daga wani gari, saboda ya fahimci cewa cin haram yana tasiri akan lalata mutum da kuma ɓata mai ƙwaƙwalwa da zuciya. Saboda haka wani kuma malami cikin magabata, shi kuma da ya tunani bisa kan ƙimar lokaci, ya tsara lokacin shi gaba ɗaya, amma abin da ya gagare shi shine wai lokacin shiga makewaya. Ya ga shi ɗan adam ne, dole sai ya shiga makewaya, ya yi feti ko ya garan ko dole sai ya shiga. Sai ya taura garin, to wai yanzu shi in ya shiga makewaya yaya za ya yi da wannan lokacin nashi da yake tafiya ga banza cikin makewaya? Kawai sai wani tunani ya zo mashi, sai ya ce kamata ya duk lokacin da na shiga makewaya in sanya wani ɗalibi na ya tsaya bakin ƙofar makewaya ya buɗe littafi ya ta karanto mani. Ni dai ai ban karanta ba, amma ina ji na ƙaru. Kawai yanzu haka yake. Duk in ya shiga makewaya kawai sai da ma ya yi buƙatar shiga ban ɗaki, kawai sai ya kira wani ɗalibi ya ce akwai littafi kaza ina cikin revision kin shi, don haka ka buɗa shi, ka ɗaga muryan ka kai ta ƙwalawa ina ji. Kawai sai ya shiga ta abubuwa, amma yana jin darasi yana ƙaruwa. To kaga fa saboda tsarin lokaci. Wani malami shi da ya yi tunani bisa kan matsalar abinci, wata rana yana binciken wani abu a cikin bibliotheque ɗin shi tun da sahe har dare, matar shi ta shirya mai abinci ta ga bai ci ba. Kai ƙarshe wallahi matar ta zo tana ɗura mai abinci ga baki kawai ɗan laɓuɓu, tana ba shi abincin yana, domin ta tausaya mai zai iya shiga wata matsala. Ya kwata-kwata babu tunanin abinci cikin kanshi. To ka gani wannan kaɗan ne daga cikin misalai na sanin darajar lokaci. Saboda sanin darajar lokaci a magabatanmu, akwai malamin da aka ce shi in ya fito daga gida zai je wani wuri, to da littafin shi ga hannu yana tahiya yana karatu. Kai a tarihin musulunci wallahi akwai malamin da ya faɗi ya mutu saboda karatu bisa hanya. Yana karatu bisa hanya, yana karatu kawai ya faɗa cikin wani ƙaton rami, bai ma sani ba, shi ya zama ajalin shi saboda tsabar kulawa da lokaci. To yanzu muna wasa da lokaci. Mace wadda take son ta haɗa tsakanin aure da aiki ko kuma tsakanin aure da karatu, kuma ta zama ta yi nasara a kowane ɓangare, to tana buƙatar ta zamo wato mace wadda take girmama lokaci, ba ta wasa da lokacinta. Kar ki ji kumya, ba wani abun kumya ba ne. Ko baƙi suka zo maki, ke ga alamun za su ɓata maki lokaci, ki ba su uzuri. Ai in dai bakin nan da Allah ya tsaga maki, in dai za ki yi amfani da shi, to za ki iya kwashewa lahiya da kowa, ba sai kin faɗa masu baƙan magana ba ko cutarwa ko wani abu. Akwai wani malami ana ce masa Ibn al-Jauzi. Shi wannan malamin cikin tunanin shi sai ya gano cikin manya-manyan abubuwan da suke ɓata wa mutum lokaci a rayuwa akwai baki masu zuwa wajen shi, ko abokai ko ƴan uwa ko wasu waye. Kawai sai tunanin wai ni ya za ni da wannan matsala. Lokutan shi kafa ya gama tsara su, amma dai in wani ya zo wajen yi mashi deprograme cikin tsarin shi, ya zai yi da wannan matsalar? Ƙarshe kawai sai Allah ya bashi wata fahimta, ya ce eh, ina iya karɓan baƙo kuma in ci ribar lokaci na. Kawai da baƙi sun zo sai ya je ya ɗauko, mun san mutanen da babu abubuwan rubutu cikakku, kawai alƙalin ne waɗanda ake karkarewa a gyara su. To kawai da ya yi baƙi sai ya je ɗauko kararuwa na karkare alƙalin ma, yana nan yana hira yana kula da su, yana karkare kararuwan shi wanda yake dama kuma a yini ɗaya yana buƙatar alƙalumma da yawa. Ibn Jauzi shine fa malamin da saboda tsabar karatu lokacin da ya rasu, wato a ake ce masa garin da yake karkare alƙalumman da yake da shi aka dafa ruwan zahin da aka yi, saboda lokacin sanyi ne aka ɗumama ruwan zahin da aka yi mashi wankan gawa da su. Wannan garin wanda yake tarawa na karkare alƙalumman shi. To shi ne malamin da malamai suka yi nazari suka binciki rayuwar shi da kuma rubuce-rubucen da ya yi, sai aka gano a kowace rana Yana rubuta faji sama ga 20 tun daga ɗan kasancewa shi ɗan jariri har zuwa rasuwar shi, da aka auna tsakanin shekarun shi na rayuwa da kuma rubuce-rubucen da ya, sai aka ga tun da Allah ya halicce shi ya fito duniya, kamar dai kowace rana sai ya rubuta faji 20 da hannun shi. Aka auna. To kaga waɗanda ba su yi wasa. Don haka a taƙaice dai, a gulguje, a dunkule, akwai buƙatar mace ta zama ta iya tsara lokaci. In ta iya tsara lokacinta, in Allah ya so ya yarda, ababe za su zo mata da sauƙi, kuma wannan shine babban mabuɗi na cin nasara a gare ta. Abu na biyu shine ya zamo ta iya tsara gidanta, ya zama ta iya tsara gida. Hasan tsarin gida iyawa ne, wadda bata iya ba sai abin ya sha mata kai, ka tarda ta tana buɗayyin kuka akan lamarin tsarin gida kawai. Wannan iyawa ne. Yanzu shi yasa kuma kowa da inda Allah ta'ala yi shi, wannan tsara gida aikin mace ne. Wallahi idan mace mai aure wani lokaci in ta yi balaguro daidai da sati ɗaya, wato sai mijin ya gano darajar macen nan da kuma mahimmancin zamanta cikin gidan nan. Komi burkucewa yake, kuma shi ba iya gyarawa, domin ba aikin shi ba ne, bai iya ba, bai san yadda za ko ya kokarta yayi, sai ya ga dai akwai baraka. Lokacin zai gane ashe kowa da gurbin shi. Don haka tsara gida aikin mace ne. To kuma macen da take son ta haɗa tsakanin karatu ko aiki da wato zaman aure, to akwai buƙatar ta zama ta iya tsara gidanta. Lokacin abinci shine lokacin abinci, lokacin kwana shine lokacin kwana, lokacin kai haɗiyanta, in Allah ya sa akwai ɗiya, sai ya zamana tana da basira, ta ƙware wajen sanya su kwana a daidai lokaci. Kawai lokaci kaza yana yi wannan ɗiyan nata da yanda za a yi sai sun yi kwana. Wallahi akwai matan da haka suke. Kai akwai wadda na sani, ita ɗanta har lokacin bayan gari tana da garanti, ta riga ta mai tirenin tun yana yaro. In ya tashi tun da sahe, tun da asuba, kawai za ta ɗora shi ya yi bayan gari. Kuma in yayi bai ƙarawa sai lokacin rana wanda ta iyakance mai daidai lokacin za a sa. Daga nan kuma ma'ana lokutan shi gaba ɗaya na bayan gari ta riga ta tsara, kuma wallahi ba yayi sai lokacin. Saboda mi? Saboda wannan gangar jikin tamu da Allah ya ba mu tana da sabo ita ma. Annafsu ka tifli in tuhmiluhu shabba ala hubbir rada'i wa in taftimuhu yanfatimi. Gangar jiki da kake gani ana saba mata da abu kuma ta saba da shi. Ab da aka yi kaga wani mutum yana saba ma kanshi da iskanci, kuma in bai ba bai jin daɗi. Wani ya saba ma kanshi da tsiya, in ba kulla tsiyan nan ya ba bai jin daɗi. Wani ya saba ma kanshi da alheri, in ba alherin nan ya ba bai jin daɗi. Yanzu hatta mashayin sigari taba saba ma kanshi ne, ko haka Allah ya halice shi, da uwar shi ta haiho shi da sigari aka haiho shi ga hannu. Shi ne kawai ya sa kanshi uku. Ya zo ya saba ma kanshi sannu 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 sannu, kawai sai ya zama eh da gaske ne ya saba. Dirar da bai sha ba sai ya ji wani ciwon kai, wani murɗawa ciki, wani masassara, wani zazzaɓi, wani irin sai ya ji shi wani irin talolo, jikin ba daɗi duka. Amma da an kawo mai ɗan zuƙa sai ya ji daidai. Kullu bani adama maqahurun bi adati lahunna yanqadu fi kulli al-iradati qad yastaladhu al-fata ma'tada min dararin hatta yara fi ta'atihi al-masarrat. الحر من حرق العادات منتهجا نهج الصواب ولو ضد الجماعات ومن إذا خذل الناس الحقيقة عن جهل أقام لها في الناس رايات. Kowane ɗan adam wato ana rinjayar shi da abin da ya saba ma kanshi. Sabo turken wawa. Shi yasa Bahaushe ya ce inda ka saba ya inda ka sha daɗi. Wani sarki ya auro wata ɗiya cikin ƙasurgumin ƙauye, ƙauyen ƙayau ya auro ta. Ta riga ta saba da rayuwar ƙauye, ta ji kukan karnuka, ta hau doki, ta ji wato iska ko ina fu yana buga ta a inda take kwance. Da ya auro ta sai ya kai ta cikin wani irin bene na alfarma na girma, ya shigar da ita. Kai, tunda ta shigo cikin baƙin ciki take wannan baiwa Allah. Kayan marmari kala-kala sai ya kawo tule gabanta. Kai wata rana ya laɓe sai ya ji ta tana rairaye wata waƙa. Abinda waƙa ta kumsa cewa take, wallahi in ɗora jin kukan karnuka na ya fiye mana a kawo nan ina jin kukan tele da kukan wane ne. Ta ce na rantse da Allah in ji iska yana shigo mani ta ko'ina ya he mana a kawo ni kawai ɗan kaso a shigar da ni cikin wani wuri. Ta ce wallahi In ja ɗan bargona ya gagge in lulluɓe jikina ya fi mana a shigar da ni cikin wannan benan a kawo mani barguna na alfarma. Ma'ana waƙa ta yi ta yi tana takaici da zillimi bisa kan rayuwarta wadda ta saba ta ƙauye ta wahala. Tana ganin wannan ya mata wannan. Ko da ya ji kawai sai baƙin ciki ya kama shi. Sai ce yanzu duk yanda na kashe kaina, na wahalar da kaina dan in faranta ma wannan baiwa Allah da rai, ashe tana nan tana tunanin wancan baƙar wahalar da take sha ta ƙauye, tana ganin ta hi mata. Kawai sai ya ce ya sake ta saki uku. Daga nan ta tahiyanta, sai ta ji ita kuma wani irin farin ciki, ta ce bata taɓa jin daɗi a rayuwarta ba kamar wannan sakin da aka mata, domin za ta koma ta ci gaba da rayuwarta mai daɗi ta ƙauye. Sabo turken wawa. Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce inda ka saba ya hi inda ka sha daɗi. To shi yasa wannan gangar jikin tamu tana da sabo. Cilasta gangar jikin ka saba mata da ayyuka masu kyau na alheri, na nagarta da mutunci. Wallahi in ta saba sai ta yi. Yanzu mutumin da ya saba kiyaye sallah, ka je ka tambaye masu sallah, wanda ya saba kiyaye sallah akan lokacinta, wallahi dare da ta kubce mashi sai ya ji ba da yanda mashayin taba ke ji jikin shi ba daɗi in bai sha ba, haka ma wanda ya saba samun sallah akan lokaci in bai samu ba sai ya ji canjin yanayi a jikin shi. Ashe jiki yana da sabo. Saboda ki saba da tsara komi, gidan ke zama komi tsare yake, kuma an riga an saba komi zai tafi akan tsarin ki, akan yanda kika tsara. Mijinki yana da lokacin shi, wato sauran bukatu. To dole ne mace wadda za ta iya haɗa waɗannan biyun, dole sai ta zamana ta iya tsara gida, ta riga ta tsara shi kamar yanda ya san na'ura, komi yana tahiya ne akan tsarin da ta ɗora shi. Ita ma na'ura ba ɗan adam ba ne ya tsara ta, ya ɗora mata duk abubuwan da ya ɗora mata. Saboda haka kwakwalwar ɗan adam ta hi na'ura. San akwai wanda yake cewa na ƙwaƙwalwa gare shi kan kwamfuta, ya aika cuce shi. Shi ɗan adam mutum mai daraja, wal qad karramna bani adama. Zaka zo kana gamawa da kusoshi da wayoyi da ƙarhe, kwamfutar banza. Wallahi tallahi kwakwalwar ɗan adam da Allah ya mai ba a haɗa ta da kwamfuta a wajen gaugawar zartarwa, a wajen riƙe ababe, a wajen mi. Abin da zai tabbatar ma da haka, ita fa kwamfuta fa wani ɗan adam ne ya zo ya tsara, kuma ya tsara iya tunanin shi, kuma tunanin ma hawan hawan ne, mataki mataki ne. Don haka kwakwalwar ɗan adam da halittar da Allah mai ko kaɗan ba a haɗa ta da kwamfuta, ta hi kwamfuta, ta hi kwamfuta sau miliyan. Saboda haka ki zamo mai tsari, ki iya tsara komi a gidanki, lokacin hutu, wato ki iya ɗora tsari wanda za ki ta akai. Abu na gaba wanda zai taimaka ma mace a wajen haka, amma wannan idan Allah ya sa akwai yara tare da ita, to ya zama za ta iya seta yaranta wajen rarraba masu ayyuka. Wannan yaran su da kansu ba za su dame ta ba, saboda kowane ta rarraba mai aiki. Ai abin da ke sa yara ka ji sun damu uwa shine barin su ga banza. Amma in ta riga ta aza kowa akan wani aiki, komin kankanta yaro ana iya ɗora shi akan wani abu. To in kika ɗora shi kuma musamman abin da zai amfane shi shi da kanshi yaron. An ga in 'yan yaran da ke gare ki 'yan mata ne, tun tashin harko, tun suna 'yan ƙananu, sai ki ɗora kokkoya masa wasu ayyuka na gida. Kin huta, za ki rarraba masu. In kuma 'yan maza ne, kin san abubuwan da za su ki ɗora su a kai. Abu na gaba wanda zai taimaka wa mace shine ya zamo ta tsara amfulwa. Tana da amfulwa wadda ta riga ta tsara wadda take tahiya akan wannan amfulwa. Abu na gaba shine ya zama mace wato tana amfani da lokutan dama. To su kuma wannan musamman ne. Can baya na karanto hadisi na manzo Allah sallallahu wanda ya ce abubuwa guda biyu mutane suna sakaci da su, suna wasa da su, shine samun lahiya da samun dama. Allah sa kina da lahiya, yi amfani da wannan lahiya. Akwai yiwuwar in an jima baki da lahiya. Allah ya sa yau lahiya ki kalau, ci moriyar wannan lahiya, akwai yiwuwar gobe a waye gari wallahi baki da lahiya. Saboda haka duk mutumin da Allah ya bashi lahiya ya kamata ya ci amfaninta. Da idanki tana yiwa a tsarin rayuwanki Allah ya tsara zaki zama makamniya zuwa gaba. Yanzu dai kina gani, to me yasa baki ci ribar wannan idan ba tun da kina gani, har sai ranar da Allah mai da ki makamniya sai ki dora ladama kina sallallami? Amma inda a ce kin ci moriyar wannan idon, wallahi ba ki ladama ko da makamtaka ta zo maki a rayuwa. Saboda duk ababen da kike son ki shanye su suna nan cikin kwalwarki, kin yi amfani da idonki, kin yi ababe masu mahimmanci, babu ladama. Amma dan Allah, mutumin da misali ɗalibi ne yana son ya hardace Ƙur'ani, Kawai sai ya tsaya yana ta indo ina yana ta insha Allah na yi, na yi, na yi, na yi, har ya zo ya zama makahu. Sai ai yaya? Shikenan, ƙarya ta ƙare, ba dama. Amma da a ce ko da ya samu zuciyan shi kwaɗayin har da cewa ya bi dukkanin hanyoyin da suka dace, Allah taimake shi ya haddace, sai ya zama makahu. Game matsala? Menene matsala? Dama ciwo ga matacce ai duk ɗaya. Bahaushe ya ce duk ɗaya an kara matacce. Ciwo ga matacce yana mai raɗaɗi ne, yana jin zahi. In an mutu akwai wani ciwo kuma wanda yake daidai da mutuwa? Babu matsala. Don haka tun da dai dama ƙur'anin yana nan cikin kai, in ka zama makaho an yi daidai. Sai ran tilawa da muraja'a. Allah ya ƙara baka damar muraja'an shi ya ƙara zauna maka. Haka ma duk wasu karatuttuka masu amfani da kike buƙata. Wallahi in mutum ya yi karatu ba makaho ba, ko ma da irin ko rugurgucewa ya yi, wallahi sai an buƙace shi. Kina gidanki zaune za a tarda ki, ana girmama ki, ana mutunta ki, ana buƙatar abin da ke tattare da ke na ilimi. Don haka mutum ya yi amfani da damar da Allah ya bashi, kar mutum ya yi wasa da dama. Lahiya da samun dama, kuma lahiya ta hi komi, babu abin da yake daidai da ita. Dole sai da lahiya ake iya yin duk wasu abubuwa. To tunda dai Allah ya sa kina da lahiya, to kina da damammaki da yawa nake yi abubuwa da yawa. Na'am, da kuma samun dama da naizanci. To samun dama shi wannan na yi maganan shi cewa kar mutum ya bari dama ta kubuce mashi, domin ba lalle ba ne ta maimaitu. Abu na gaba shine zaɓen lokacin da ya dace a wajen wato muraja'a karatu. Ke da kike mai aure kuma kina karatu, to dole ne sai kin yi makanki tsari. Ba kowane lokaci ba ne ya dace da karatu. Wataƙila lokacin da ɗiyanki suke halke, in kika ce ki yi karatu wannan lokacin abin ba yayyewa. Amma za ki yi amfani da lokacin da suka yi kwana saboda ke mai 'ya'ya ce. In kuma ba ki da 'ya'ya, to tana yiwa lokacin sahe shi ya hi dacewa da ke, saboda shi ne lokacin da mai gidanki yake hita ko yake tahiya wajen aiki. Ma'ana dole ne mace wadda za ta haɗa tsakanin aure da karatu ta zama ta zaɓan makanta wani lokaci ne ma wai wanda ya hi dacewa ta yi revision ɗin karatunta. Ba kowane lokaci ba ne ke dacewa. Akwai lokutan da in ta sanya su su za ta yi, to za ta ji kunci kuma za ta ji abin duka ya ma ishe ta. Amma in ta zaɓi lokutan nutsuwa, in mara ‘ya'ya ce, to lokutan da ta san mai gidanta baya nan, wannan lokacin ya fi dacewa da ita. In kuma mai ‘ya'ya ce, to lokutan da ‘ya'yanta suke kwana, wannan lokacin ya fi dacewa da ita. Abu na gaba wanda zai taimaka ma mace a wajen haɗa waɗannan guda biyun shine wato ya zanto mace ta na'am, ya zamanto mace ta keɓanta wurin yin karatun. Kenan shi kan shi wurin yana da buƙatar wuri wanda yake nesa ga kwaramniya. Duk wurin da ya zamana in dai tana nan wurin, to kwaramniya za ta yi yawa, to ba lalle ba ne ta abin ya yi. Abu na gaba shine akwai buƙatar mace ta zamanto tana da basirar da za ta iya haɗa ababe guda biyu lokaci guda, abin da Bahaushe ke ce ma a jehi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. To sai ta zama ta iya wannan siyasar, za ta iya jifa tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Kamar yaya? Misali, lokacin da take sanwa tana wato girki, tana kula da abinci, daidai lokacin ma ana iya yin karatu. Ga abinci ana jiran shi ya kai, kuma daidai lokacin tana revision kin karatunta. Domin wannan sanannen abu ne ga duk ɗalibi cewa akwai lokutan da kana iya haɗa ayyuka biyu gaba ɗaya ka yi su. Ga ta tana sanwa kuma ga ta tana har da ce karatukan da suke buƙatar harda, ko kuma in wanda yake buƙatar dibawa ne, wato da ɗan takardarta ga hannu tana dubawa. Kaga wannan bai gagara ko? To duk abin da yake haɗuwa biyu lokaci guda tsakanin karatu da wani aiki ana iya gamawa, domin akwai ayyuka da yawa wanda duka suna haɗuwa tare da karatu. To sai ta ɗora yin ayyuka waɗanda suke gwamuwa a gwame. Wannan zai taimaka mata a wajen ta yi nasara cikin dukkanin ɓangarorin guda biyu. Abu na gaba wato shine mata za ta iya ƙoƙari in Allah ya sa tana da damar ɗaukar ɗan aiki ko aiki wadda za ta kama mata a wajen ayyukan gida Don ta samu sauƙi wajen iya yin karatunta da kyau a gida. Kenan babu matsala mace ta samu wani ɗan aiki mai hidima wanda zai kama mata, ko kuma shi mijin ya nemo wata 'yar aiki wadda, amma wani lokaci fa wajen ɗaukar ɗan aiki sai an yi taka tsantsan. Sau da yawa ana ɗauko ɗan aiki a kawo gida kuma ya kawo aiki, ko kuma a ɗauko 'yar aiki a kawo gida kuma 'yar aiki ta ɓamɓaro wani mugun aiki. Kuma wannan mata sun riga sun san da wannan. Ai shi yasa mata ba su san ma a ɗauko musu mace 'yar aiki. Da wani lokaci shi mijin ƙarshe sai ya koma kyabce-kyabce ga 'yar aikin nan, zai koma yana kallon 'yar aikin nan. To kenan nan dole sai an yi taka tsantsan, an yi nazari, an ga cewa gidan ya dace a kawo 'yar aiki, don ba kowane gida ba ne ya dace a kawo 'yar aiki. Akwai mijin da saboda ƙaramcin basirar shi da kuma rashin sanin rayuwa da kuma jahilcin shi, wallahi in matar shi tana gehe ya zama 'yar aikin ce ke kai kawo, kawai sai ya zuba ma 'yar aikin nan ido. Kuma akwai maza, akwai wasu ɗaiɗaikun maza wanda ba su cika gamsuwa da matansu ba, ko da matar shi ita ta fi kowace mace a duniyan nan, to ya kawo wata aiki mai kamar aljana sai ga ya koma gare ta saboda ƙarancin basira. A ce matar da yake aure mace ce wadda ta fi kowace mace a cikin garin nan, ita yake aure, amma kuma bai hana ka gan shi yana kyabce-kyabce ga aikin nan. To kaga akwai wannan koma bayan mazaje ne, kuma ana samun su da yawa waɗanda wato in aka gama macen da ya wulaƙantar da matar shi saboda ita, shi kan shi ma abun baƙin ciki ne. To in irin wannan mijin ne gare ki akwai matsala, sai dai a nemo ɗan aiki. To kuma shi kan shi ɗan aikin wani lokaci kuma kotan macen ake samun matsala idan aka kawo ɗan aikin. Don haka dai babu matsala, musulunci ya yarda a ɗauki ɗan aiki aiki, amma dai dole sai an yi taka tsantsan, an bi sharuɗɗan ɗan aiki. Daga cikin sharuɗɗan ɗan aikin da za a ɗauko a kawo gida, kar ya zama balagagge. A in ƙato ne balagagge ba yayi, amma kuma ba a san kuma a ɗauko ɗan aiki wanda kuma shi kanshi sai kin dawo kina mai magani saboda tsabar kasala shi da ragwancin shi. Domin aya cewa ta inna khaira manista ajarta alqawiyul amin. Dole ya zama mai ƙarhi, yana iya yin aikin da ake son yayi ko da ɗan yaro ne. Sannan kuma abu na biyu ya zamo amintacce. Duk ɗan aikin da bai cika wannan sharuɗan guda biyu, wannan ba ɗan aiki ba ne. Kuma malamai suka ce wannan sharuɗan da Alƙur'ani ya faɗi ba bisa kan ɗan aiki ba, har shugaban ƙasa, domin shi ma ɗan aiki ne gawa, ɗan aiki ne ga 'yan ƙasa. Har shugaban ƙasa ana son sai ya cika wannan sharuɗan guda biyu. Sharaɗi na farko, ƙarhin tsiya, ya zama da ahab da kun ɗauko shugaba talolo da ƙyale yake tahiya, tsoho ta gwamta ba ko lalatacce, a to wannan zai kai ku katanga ne ya kabra. In ku kuka zaɓo kanku shugaba raggo wanda ya rikirkiɓe, kuka ɗauke shi wai shine shugaban ku ko, to za ku ga shugabanci. Idza kana al-ghurabu dalila qaumin yamurru bihim ala jiyafil kilabi. Idan ya zamo shaho ne gaba ku kuke baya, to zai kai ku birnin rubabbar gawa, can zai je ya yaɓa ku. Don haka ba a sa shaho gaba. Shi yasa kullum ake nema a samu shugaba, amma da an samu shugaba to akwai matsala. Shi yasa kullum ake nema a samu jagora ba janera ba. Don haka ya zama mai ƙarhi ɗan aikin, sannan kuma a sufa ta biyu ya zama amintacce, yana da amana. To in ɗan aiki ya zamo mai ƙarhi kuma amintacce, babu matsala. In mace ɗan aiki ce ta zamo tana da ƙarhin yin aikin da saboda shi aka kawo ta, da an taɓa sayan kare don haushi ya ce kan shi ke ciwo, ka kawo mutum saboda ya ma aiki a gida, kuma yanzu sai ka dawo kana ba shi haƙuri, da Allah ya haƙuri tashi, ina wallahi ciki na ke ciwo, ina wani wannan. Dan sai kin dawo kina lallashin yar aikin, ina wannan aiki ba ta yi ba, akwai matsala. Don haka ayar Qur'ani ta tabbatar da cewa ya zama mai ƙarfi, ya zama amintacce. In kika samu ɗan aiki wanda kai ɗan aikin ba ma dole sai ya zama na dindindin ba. Matsayin ki na ɗaliba kuma mai aure, kin tsara abubuwan ki da kyau, komi kina tafiyar da shi, amma a wata sai ki ɗauki ɗan aikin da kawai abin da ake so da shi ya zo ya ma gidan shara ta gaba ɗaya da kwalliya, ya tsaftace shi, sai a biya shi. Kuma daga wannan sai wani wata. Ke sauran kullum kina yi, amma wannan kamar aiki ne na gaba ɗaya na tsaftace gida da ƙara shirya shi da gyara shi. Duk wata sai a ɗauki wanda zai yi sau ɗaya, ko kuma duk bayan wata 2 ko bayan wata 3. Wannan yana taimaka ma mace Idan ta samu dace a wajen wato samun ɗan tanyo ko ɗan aikin da zai ɗora kama mata a wannan ɓangaren. To sannan abu na ƙarshe, ana nuna mana lokaci yayi, wanda zan tsaya a kan shi, shine macen da take son ta haɗa karatu da aure, to ta kamata ta san da cewa ita fa ta sha bamban da wadda bata da aure. Dole na farko sai ta tsare kanta, ta tsare wato amanar mijinta, ta san irin mu'amalar da ta yi. Sannan kuma tun wajen karatun ma, Bahaushe ya ce mai zurfin ido da wuri yake fara kuka. Mai zurfin ido da wuri yake fara kuka. In ya bari sai lokacin da mutane za su fara yana yi ba, shi hawayen su ƙi zuwa da wuri. Amma in ya fara da wuri sai a zo daidai. Don haka tun da ke kin san kina da ayyuka da ɗawainiyoyi a bisa wuyanki, kenan da wuri za ki fara karatunki. Tun farkon ane ba wasa wajen revision ɗin karatu. Abin da yake buƙata a hardace, tun daga farko za ki fara hardace shi. Abin da yake buƙatar a karance shi, a fahimce shi, tun farkon ane za ki fara karanta shi. Hasa akwai ɗalibai wanda su ba su revision sai lokacin jarabawa, ko sai an ga ana sauran sati guda ko sati 2, lokacin sai a yi kamar za a mutuwa. Kaga gaba ɗaya hankali ya tashi da kaganta hiri-hiri, ba shiga matsala. Saboda mi? Saboda tun farkon a ne ba ta yi revision ɗin komi ba. Kwancinta take tana ta baɗala da holewa da biye ma internet da kafofin sadarwa. Yau tana TikTok, gobe tana Facebook, wancan tana WhatsApp, kullum tana yan leƙe-leƙe da yan ɓinge-ɓinge, tana ta ɓata lokacinta. Sai an ce ga lokacin jarabawa ya sauran sati ɗaya, to lokacin shi nan ba ta da shakat. Yaya za a yi ɗalibi ya yi nasara wanda yake watsi da karatun shi sai gab da lokacin jarrabawa? Ai in dai haka kake, sai kaga jarrabawa cikin jarrabawa. Wallahi sai ka haɗu da jarrabawa cikin jarrabawanka. Akwai wani HDN da na sani a wata jami'a, ya ƙi yin karatu sai lokacin da satin jarabawa, sai ya haukatar da kanshi duka rikici. Ƙarshe sai shiga biblioteka ta jami'a, ya ce ai shi bai ga ta kwana ba, yana ta yi. Maciyar kin da za a yi masu jarrabawa a kanta da sahe ita ce ya hau bisa kanta yana ta yi, ya ƙi mutsawa. Abokan shi duka suka ƙare, suka ce wani mu mun ta mi kwana, yana ina ni ba ni kwana, ai ni yanzu ne na fara raja, duka duka yau ma ne na fara duba. Da ya ƙi yin kwana, sahiya ta yi, ya tashi ya sallah. Da ya sallah sai ya ce gwamma in koma biblioteka ɗin nan, in ba haka ba kwana yana iya rinjayata. Ko da ya koma, ya ɗauki littafin karatun shi ya buɗe haka, ina da kwana ya zo ya alale shi, sai ya ɗan yi haka, ya aza kan shi nan kaɗan. Da ya na wurin bai halka ba sai 15 rana. Lokacin har an yi jarrabawa an gama. Kaga wanga yayi mi yayi bi babu. Kai baka huta ba, ka bar gangar jikinka ta huta, kuma wannan jarabawa ta zame ma bakar jaraba. Kaga jarabawa cikin jarabawa kenan. Don haka to ita macen da ta haɗa tsakanin aure da karatu, dole sai ta yi taka tsantsan. Ya zama tun da farkon ane za ta fara revision ɗin karatunta, duk abin da yake da buƙatar a karanta ta karance. To ai an yi haka ɗagwas tsaf, komi zai tafi daidai insha Allahu. Kuma wanda suke cewa ba a haɗawa, wato sai ta ba su hayaƙi, ta ga cewa ana haɗawa kuma tsaf, kuma komi ya tai daidai. Kuma har ma wasu waɗanda su ba su da auren, wallahi tana iya shan gabansu, saboda yanzu HDN abin da ke cutar su wannan wayoyin. Wallahi suke cutar su. Shin zaga HDN kin yanzu babu yanda za a yi, duk wani tsari da baya yiwuwa kawai na da sun hina yanzu, sai dai a yi haƙuri, saboda su na da babu salula tare da su. Shi kuma yanzu kowa da salula shakatuwa. Yanzu wani ko sallah ya sallame, abu na farko ya shishe zai zawo ya kalla komi kullum cikin. Da haka dole ita macen da za ta haɗa wannan sai ya zamanto ta san yadda za ta tsara. Ba a cewa kwata-kwata mutum bai haraka da intanet ko kafofin sadarwa, abu ne na zamani, ya riga zama yi alaƙaƙai. Dole sai ka yi, ko ka rantse da Allah ka ce ba kai, sai ka dawo ka yi ka fara kai. Kenan abin da ake so shine ta tsakaita, ta yi tsaka-tsakiya, kar ta wuce iyaka. Alaƙar da intanet da kafofin sadarwa ya zama kaɗan ne. Kuma kafofin sadarwa ma ga ɗalibi yana amfani da su ne kawai don su taimaka mai ga karatun shi.
Sai lokacin da ya ƙare karatu in shiga zaye wato wasu tattauna da mutane da, amma dai ɗalibi na ƙwarai shi waɗannan kafofin sadarwar alaƙa shi da su suna taimaka mai wajen karatun shi kawai shi ne. Don haka kenan ina tunanin watakila akwai tambayoyi, zan dakata a nan. Amma tambaya ta ƙarshe, shin idan mace ita ta gano dukkanin wannan bayanin da aka yi, ta kalli kanta ta ce ni dai wallahi ba ni iyawa, ba su haɗuwa, ita ba ta iya haɗa karatu da aure, kawai ita ta gama yi makanta hukuncin ba ta iya haɗawa, to yanzu wane za ta yi? Shine tambaya. Wane za ta hihita? In ya zama na karatu bai haɗuwa da aure, to wane za a hihita ba? To wanda ba wanda ta hiso ba za ta hihita, za ta hihita wanda ta tabbatar da za ta iyawa, za ta yi nasara, tana da garanti tabbas in ta yi haƙuri da auren nan, ta tabbatar da tsakaninta da Allah za ta iya mace sha'awarta har ta gama karatunta, ba za ta yi baɗala ba, ba za ta ɗora ƙyarce-ƙyarce ba a cikin maza, ba za ta ɗora bin wasu hanyoyi ba na amfani da abubuwan zamani wajen ta biya ma kanta sha'awa. Kun san akwai matan da ba su yin aure amma suna sayan banana ko? Eh, to tunda an ce suna sayan banana, ba sai na gayi abin da suke da ita ba, amma an san dai ba sha suke ba. Akwai kuma wanda ba sun ƙi su yi aure amma suna sawo, me sunan shi wannan gurji ko menene wannan abin mai tsawo? Kwankwambir. Eh, kwankwambir. Sai ta je ta sawo, in ta je sai ga tana zaɓen kwankwambir wani ɗan siriri. To duk muna da labari, mun san abin da 'yan mata musamman wayayyu 'yan university hanyoyin da suke bi wajen su biya ma kansu buƙata. La ilaha illallah, kin lalata kanki da kanki, kin cuci kanki da kanki. In dai kika san ke kin ce ba ki aure sai kin gama karatu, to kar ya zama kina da alaka da kwankwambur ko banana. Kai banda ma kwankwambur da banana, yanzu akwai abubuwan da ake saidawa na zamani na tsiya. Allah da yayyabi bayan shi na ƙwarai ya ce wallazina hum li furujihim hafizun, su ne waɗanda suna tsare al'auransu. Sai ya ce mi illa ala azwajihim, sai dai akan matayensu ko mazajensu in mata ne ko. Sai ya ce fa innahum ghairu malumin, lalle su ba ababan zargi ba ne idan akan mazajensu ne ko. Sai ya ce mi gaba, famanibtagha wara zalika, to duk wanda ya nemi wata hanya wadda ba wannan ba ta biya ma kanshi bukatan shi, ba ta hanyar aure ba, ba ta hanyar kuyangu ba, fa ulaika humul adun, to wannan su ne yan ta'adda masu ƙetare iyaka. Ta'addanci ne ga mace ta bi koma wace irin hanya ce wajen sai ta biya ma kanta buƙata, sha'awar ta ta motso sai ta yanda ta yi ta biya ma kanta bukatanta, ko ba ta hanyar ɗa namiji ba. Wannan tana cikin waɗanda Allah ya kira su da masu ƙetare iyaka, masu ta'addanci. Saboda haka in kin tabbatar da kina iya matse bukatanki da sha'awar ki ta ɗiyamaci, ki tsaya ki ba karatun ki gaba, to babu wani haramci. An tambayi Ibnu Baz, Allah yi mai rahama, ya yi fatawa cewa babu matsala idan mace ta ji za ta iya, kuma babu wata matsala da za ta bujuro mata, sai ta hihita karatunta, in ta kammala karatunta daga baya ta yi aure. In kuma mace ta tabbatar da ni dai billahi lazi ba zan iya ba, to aure ya hi, ta hihita aure, ko da karatun nata zai dakata babu matsala, ko da karatun nata zai tsaya, ta hihita aure. Domin saboda musulma ta sha bamban da arniya ko ba magujiya. In arniya ce ga ki ga duniya, amma in ke musulma ce to akwai dokokin Allah akan ki, kibi shine natsuwarki, shine ci gabanki, shine mutuncinki, shine karamcinki. Ki yi aure ko da karatu ya tsaya babu matsala. A cikin aure akwai kame makai sha'awa, a cikin aure akwai samun 'ya'ya. Ɗa guda miliyan nawa za ki ba da a saida miki shi? Wallahi bai sayuwa da kuɗi, bai sayuwa. In Allah ya baki ɗa, ko mun talaucin ki, kina ganin akwai wani mai kuɗi da zai zo ya ce to ni kwanti ita duk abin da ke cikin ta na baki, ki bani wannan ɗan ɗan naki, sai ki miƙa mai, sai dai ma ki ɗauke shi abin dariya sakarai. Domin saboda haka ni'imar 'ya'ya babu abin da ke daidai da ita. Kame wadda zaki kame mutuncin nan naki, wallahi tallahi ya ki zama likita. Yace a wai ke likita zaki karanta ki zama likita.
Mutuncin ki ya zama tsararre ya fi likitancin da zaki samu, ko miliyan nawa zaki samu a wata a cikin likitancin nan. Addinin ki ya zamo tsararre ya fi duk wani matsayi da zaki samu a duniya. Saboda haka macen da ta tabbatar da ba ta iya haɗawa, ba ta iya haɗe sha'awanta ta yi karatu, to kawai in Allah ya bata miji ta yi aure, ta nemi Allah Ubangiji ya sa wannan aure ya zama shine mabuɗin ci gabanta duniya da lahira, ya he mata alheri. Kenan wannan shine jawabi na na ƙarshe insha Allah. Ina fatan abinda na faɗi na daidai Allah ta'ala ya amfane mu da shi, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu kuma ya nuna mu su mu gyara, ya share su daga cikin tunaninmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haka muna wa malam godiya da wannan ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. Lokaci ya kai kuma son shiga tambayoyi ga Sheikh Yusuf Musa Sozo. Suna za mu ba su minti 3 da tafi da wasu abin da su isarwa insha Allah.
نعم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusan a zo a retar duk abin da ya kamata dai a gayi, malam da izinin Allah ya gayi shi. Illa iyaka akwai wasu 'yan guntattakin abubuwa wanda kamar misalai ne na rayuwa. Har kullum abin da shi musulmi zai kalla, wannan karatuka da muke na boko, menene matsayinsa a wajenmu? Na farko, in ka gyara niyyarka, addini sai ya shiga ciki. Ka ɗauka malamai sun haɗaɗa wannan hadisi na ilimin da ke amfanuwan mutum, hatta ilimin boko, in sa'ad da kake ka gyara niyyarka, misali za ka yi likitanci ko za ka yi wani engineering ko za ka yi duk wani abin da za ka yi, amma da niyya mai kyau ta ka taimaki al'ummar musulmai, to wannan ladar ta kai ma ko ka mutu, wannan ilimin naka in ana amfanuwa da shi, Allah zai baka wannan. Amma idan ya zama boko sana'a ce, kuma galibin mutane da suke karatu na boko, boko sana'a ce, zan yi zaga wani zai ma tun wurin zaɓen filar inda za ka yi, wani ma sai ya tambaya me ike iya zama, a ce za ka zama engineer plan kaza, za ka ɗauka category AN ko AD ko A tura ga abin da za ka zan ɗauka. To kaga yanzu wannan duniya ce tsagwaranta. To shi kuma idan duniya ta zama ga abin da ke gyaran duniya kuma ga abin da ke gyaran lahira, wani za a gabatar da shi ga musulmi? Za a gabatar da abin da ya shahi lahira. Kamar yadda mala ya gayi ne, duk abin da za ka iya yi a duniyar nan ne, idan lahira ki ta ɓaci, mutum ya yi asara. Sannan kuma abin da aka samu wanda misali na rayuwa ya gaba a gani yanayin rayuwa, duk kusan galibi waɗannan masu auren, ba wai mata ma ba wanda su ciyar da su ke ba, hatta mazan masu aure in ka zo a jami'o'i sun yi waɗanda ba su da aure karatu. Mun gane? Duk wanda sai nan duk sa da muke karatu muna yi da matan auren, kuma za ka ga sun zo sun shiga gaban mu wani ɓangaren. Illa iyaka tsarin da mala ya gayi shine kamata mace ta tsara ga rayuwarta. Sannan kuma yanayi ne muke cikin na wannan lokaci, mace komin kamin kanta daga miliyan inda mutum yake ne. University kowa san wuri ne na fitina, tunda kowa yana ganin yana libre, yana da wani inci na ya na wanga abin shi. Kin sanyo hijabi, saki ga wata ta sanyo debardal ma ta sanyo ta yi to tana ga abinta. Shi ma wani haka zai zauwa duk yadda da yawan ga abu. Kenan kaga kamewar a haɗa auren da karatu, kamar yadda malamai sun yi gabatar har da misalai na ƙasashe daban-daban wanda suka yi nasara kan wannan abun suna da yawa. Suka ce da illa ya ita ke macen wajen zaɓen mijin za ki iya zaɓa, ba wanda ke ma kuma ƙyalƙyalin duniya ce za ki kalla ba. Kun san munan rayuwar mu nan Afirka, musamman nan Nijar da Najeriya, duk idan mun tashi zaɓe za mu yi zaɓe ne na abin da ya shafi kai kullum leaks, kuɗi. Amma gwarawa da kake gani wanda za ga ba su da addini ba, gwari ne. An sha zuwa neman aure, mai kuɗin garin ya zo neman auren wannan ɗaya, shi kuma wani HD ya zo neman auren wannan HD ɗin ya kasa wannan. An taɓa samun wannan, wani malami yake gayin wannan abin. Aka tambaye ta, don me yasa kika zaɓi wanga HD in kika bar wancan mai kuɗi alhaji? Ta ce ba mutane ba su da hankali. Ta ce wance ne alhaji daƙiƙi ne, bai da ƙwalwa.
Ta ce wanga kuma da kake gani ɗalibi ne mai baiwa. Ta ce ita kuma tana son ɗiyanta ta haihi ɗiya masu baiwa na ilimi. Kaga abin da ta hihita wajen zaɓenta ita ba wa intérêt kanta ba, intérêt duk wanda ka ga mace wadda in dai duniya daga take tana son ta ji daɗi, ta ji daɗi a gidan aurenta. Mun gane ko? To amma ana hihita wani zubi rayuwar ɗiya, sai ɗiyan su samo miki wannan daɗin. Yanzu duk wa'an ga ɗiyan wanda shugabannin ƙasa, wanda suke zama shugabannin ƙasa, kana tsammanin uwayen suna cikin wani rayuwa mara kyau? Uwaye ɗiyansu yanzu sun maye musu abin da ba su samu can da ba. In ka haihi wani ɗa babba sai ya maye maka abin da kai baka samu ba. To mu kuma nan rayuwarmu da mu da uwayenmu duka da an fara cewa za a zo neman aure, za a kalla wace irin kalan mota ce, wani irin kaya suka sa, su wane ne. Haka nan ne ki kalla, ba a kallon ilimi. Amma da a tsakanin kuma étudiant mata da étudiant maza, a kowanne za ga Allah ya haɗa ku, kuna da tsari a tsakanin rayuwarku, kuma a wuri guda kuke rayuwa. Ko yana gaba gare ki da karatu ko tare kuke karatu. Maimakon ku zanta kuna wannan keɓe ana exercice, wannan duk cikin saɓon Allah ne. Ba wani uzurin da za ki kawo ki ce wannan ai wani ami da classe ne ko wani, a duka wannan wurin Allah babu shi. Mun gane ko? To in kuka yi auren, abu da mun muna wata ran mun taɓa zuwa na ga wannan auren da aka yi. Ka san ci ne wani zai suka tashi abin sai aka ba su ƴan fatawa sai sun wuce iyaka. Da suka samu wannan falalan sai aka zo aka ɗaura armi, wai kun san mene sadaki? Aka ce waga aide sociale in ta hito. Yana su bi kalima gai ya ce aide sociale, ango ya ce aide sociale in ta hito, amarya za a bata jika 50. Aka yi fatiha kuma aka ɗaura armi. Shikenan kuma za su yi rayuwarsu kuma su ci gaba da karatunsu. Sannan akwai wanda kuma shi ma mun shaida. Kun san me aka bata sadaki? Eh? Ita duka da wannan akwatin da komi duka da lehen da wane ne, ta a bata Qur'ani. Ya ɗauko Qur'ani aka miƙa ma liman, liman ya ce ga sadakin nan nata ga nan a riƙe ga hannu. Lakadan ba ajalan ba. Aka addu'a aka wanga abu. Kada ka duk wannan abu Allah ba zai sa musu albarka ga rayuwarsu ba. Ina duk wancan abubuwan, to wannan su ne za ga in ka ga yanda za su haihuwa sai ka yi mamaki. Sannan kuma za su yi rayuwa ba wata tsangwama. Dama kowane kun san irin yanayin da ake ciki. Kuma in kin samu, in ma irin social ce gare ki, ko kuma kina da bourse ɗinki, in ki ɗauka ɗauka duk kun sai da za ku jere. Saboda irin rayuwar ku tana taya guda. Amma ke kina karatu kuma kina hangen mai ƙato mota, sannan kuma ki ce wai kina son ki yi nasara da duniya da lahira, kin dai zaɓi guda. Mun gane? Kaɗan ike samu, kaɗan, kaɗan, saboda shi wancan shi ma akwai abin da yasa zai auren ki. Akwai ƙa'idodin shi na rayuwa. Ke ma kamar akwai ga abin shi, to shi yasa ku zan yi ta ilimi da kuma abin da ya shahi addini. Sai ku ga rayuwarku ta yi kyau. Kamar yadda malamai gayi, akwai lokuta na muraja'a, malamai da suke cewa lokaci na karatu da sahe, tun da sahe bishin ga yake yi. Aka ce in ya zamanto har zuwa bayan la'asar, in ba a sami da sahe ba, bayan la'asar ma ana bishin. Bayan magariba aka ce ana yin revision, wanda yanzu kawai ba bishe ne za ka yi ba, revision ne za ka yi. In ya zamanto kuma aka ce bayan isha'i, to yanzu kuma exercise ne yake. To wanga in kana ɗaukar su, ka tsara su ga rayuwarka a matsayinki na étudiant, to za ki ga haske a cikin lamarin rayuwarki. Mun gane ko? An sha samun wa'ansu zana sai ki sha karatu, ki yi wahala, ki ƙare duk komi, amma wajejen zaɓe, zaɓen mijin, kina ta ruwan idanu, ki ga wancan, ki ga wancan, ki ga wancan. Duk lokacin da abin duniyan ne shi kaɗai kike kalla, to har kullum sai kin sake miji dubu cikin zuciyarki a rayuwarki. Haka kamar namiji ne. A jiya ina karanta wani littafi, wani yamma wani babban malami, duk lokaci ya ƙare ban dan barawa ga kisan takaitata, ya ce wai malam, me yasa matata da zani aura, farkon ganin da nan mata, ya ce sai na ga ta matan duniya kyau, ta birge ni sosai. Ya ce eh, haka nan ne dama. Ya ce bayan komi an daidaita ana cikin soyayya, ya ce sai na fara gana ashe akwai irin ta da yawa cikin duniyan nan ne. Ya ce to mu je zuwa. Ya ce ko da ya aure ta sai ya ga matan duniya da yawa sun hita. Ya ce kuma ko da ta haihu, ya ce sai ya ga duk matan duniya sun yi ta kyawu. Sai wannan malamin da ke kima gariya ya ce in kana da budurwar zuciya, zuciya da take cike da sha'awa ta matan duniya, ya ce da za a aura maka duk matan duniyan nan ne, ya ce sai ka ga dandazon kilab, karnuka.
Ya ce kaga tarin karnuka, sai ga ashe wannan karnukan kyawu gare su, sun yi wa ga matan na duniya an ganin ki aura. Ya ce to dole in baka sa wannan abin ga zuciyarka ba, tsoron Allah shi yasa ai Allah ya ce a kame gani da maza da mata, sai Allah ya ce kowane a ga in dai za ka zan sakin kallon ka, ki saki kallon ki duka, kowane namiji ki kalla zai ga, ah, kaga wanga dan shiririn sauran irin wanda nake so, wanga Allah ga na dan lankwashi ya dan mike, irin shi ne nake so. Ko kuma ki ga wanga ki ce, ah, wata ma kawai sai ta ga wani ko mai katan kai ne, ta ce, ah, kaga wallahi irin wanga teran, wanga kan mai yalwa, wallahi kaga ai ben shiga ne kaga yayi. To in dai wannan abubuwan da kike kalla da wurin zaɓin ki da wurin zamantakewar ki, kullum sai kin aishuwe shi ma haka namiji. To a nan za mu tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna
Ba shi.
Eh, akan tambayoyi, tambaya ta farko take cewa, assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Ni ne ke da namiji guda uku wanda suke niyyar aure, kuma duka suna a shirye. Ban san cikin su ne zan zaba ba, amma abun tunatarwa shine dukansu suna da addini kuma suna da halaye na kirki. Wace shawara za a ba da?
To alhamdulillah. Ta riga ta ce duk suna da addini, don ka a ce ta zaɓi wanda ya addini cikinsu. Don ta ce ai duka suna da addini. Hassan al-Basri, Allah yi mai rahama, wani mutum ya zo ya bashi shawara, ya ce ina da ɗiya wadda ina ƙaunarta, ina son in mutunta ta a wajen aure. Ya ce amma mutane biyu sun zo neman aurenta, ina neman shawarar kawa ya kamata in aura ma cikin biyu, dukkan su masu addini ne. Sai ya ce to masu addini cikinsu akwai dole ɗaya ya ɗaya tsoron Allah, ka aura ma wanda ya ɗara tsoron Allah. Ya ce domin shi wanda ke tsoron Allah in ya aure ta, ya ce in yana ƙaunarta zai karrama ta ya mutunta ta, in kuma rabon ayi ya sa ƙyamarta ya shigo zuciyar shi, to ba zai wulaƙanta ta ba har abada. To wannan shine amfanin auren mai tsoron Allah. Ko da wani abu ya biyo baya cikin auren, har abada bai wulaƙanta ki wallahi. Amma in dai mutum ba mai addini ba ne, ba mai tsoron Allah ba ne, to komi ma yana iya biyo bayan da ya ji bai ƙaunaki, komi yana iya. Saboda haka lalle ne mace, ko kuma wata shawara ta biyu, yanzu waɗannan ukun sai ki tambayi kowane cikinsu, wai kai wane, don Allah ina sa in ma wata tambaya, kai menene dalilin da yasa kake ƙaunata? Sai ki tambaye shi. To wani za ki ga ya bushe dariya ya ce wallahi wallahi ta rumbuɗa abin da yasa nake ƙaunar ki, saboda Allah ya baki kyau, ni dai kawai zubin ki ya burge ni. To ai ke kina da basira, kina da hankali. Na rantse da Allah, duk namijin da kika yarda ya aure ki saboda kyan ki, to ki dahu mace. Radda ya gaura ta hiki kyau zai barin ki. Duk namijin da kika yarda ya aure ki wai saboda kawai ke mai kyau ce, shine kawai hujjan shi. Ai ke kyau gare ki, kuma sai ki washe dare. Sai ki dora ganin ka daga gani. Ka san mace wata ma merci za ta cewa. An ce wallahi abin da yasa nake son ki, Allah ya maki zubi da sura da aji. Sai ka ta ce merci, ta lumshe ido. To kin ga merci zuwa gaba. Kin ga merci zuwa gaba. Duk namijin da ya aure ki saboda kyanki, to da ya ga wadda ta hiki kyau wulaƙanta ki zai ya nihi zuwa gare ta. Kuma in dai bisa kan kyanki ne ya aure ki, to ki sani kyau ba abu ba ne mai dawwama. Tana yiwuwa ko cikin watan auren Allah ya jarraba ki wannan fuskar ta caɓule, ko Allah ya jarraba ki wato wuta ta ƙone ki, ko wani abu dai na jarrabawa ta rayuwa, ko wasu ƙuraje su wuto maki, ko wani abu daban. To mace mai hankali ce wadda ta san abin da take za ta bari aure ta saboda kyanta? A ba za ta yarda ba. Don haka in kika masu tambayoyi, lokacin za ki gano kowa menene dalilin da yasa yake son ki. To wanda kika gano hujjan shi ta hi zama muhimmin abu wanda auren ku zai dawama, sai ki karkata wajen shi. Na'am.
Kuma ta yi istikhara.
Kuma Malam Musa ya ce kuma ta yi istihara. Istihara shine ta ba Allah zabi. Istihara ba wani ake zuwa ba a ce na zo kamar istihara, ke zaki da kanki. Ki yi raka'a bi, ki daga hannuwan ki ce ya Allah, ina roƙonka, kai ka sani ni ban sani bai, kai ka san gaibi, kai ka san abin da zai je ya dawo. Ya Allah, ina baka zaɓi da iliminka da saninka. Wannan aure da zan yi, idan alheri ne gare ni a duniya ta da lahira ta, Ya Allah ka tabbatar mani da shi.
Zano sunan mutanen.
Sai ta zano cikinsu. In auren wane shine ya zama alheri, kowa na kowa na, Allah ka zaɓa mani wanda shine mafi alkhairi, wanda zai yi zama alheri gare ni duniya ta da lahira ta, wanda shi zai yi taimaka ma rayuwa ta ta duniya da ta lahira. In kika ba Allah zaɓi, kika yi wannan, kuma istihara ana maimaitawa sau ɗaya sau biyu kenan, insha Allah ta'ala Allah zai taimake ki wajen datar da ke ga wanda ya zama alheri. Na'am.
Malam, wannan take cewa matan da ke aure su ɗauki matakin ba za su haihu ba har zuwa sai sun kai ƙarshen matakin karatunsu, gudun kada wannan karatun zan cikas akan zamantakewarsu ko kuma kula da 'ya'yan. Gaskiya haka ya dace?
To yanzu tsakaninta da mijin ne za su yarjejeniya ko ita dai ce za ta ɗauki matakin? To in tsakaninta da mijin ne suka yi yarjejeniya cewa za su ɗauki matakin da ba za su aihu ba har sai sun gama karatunsu, wannan akwai malaman da suke yin fatawa halaccin haka. Akwai malaman da suke fatawa halaccin haka, amma ni ba ni ganin halaccin haka ko daidai ne haka nan. Tabbas akwai malaman da suna ganin gwamma ma dai a yi auren da baƙi ƙirin gwamma baƙi-baƙi. Hanka ce da su je suna alfasha suna zina, gwamma su yi auren ya zamanto sun ɗauki matakan ƙin haihuwan ya fi sauƙi gare su. To tabbas fatawansu mai kyau ce, kuma in mutum ya ɗauki wannan fatawai babu matsala. Amma ni ina ganin cikin manuhohin shari'ar musulunci na yin aure akwai haihuwa ko? Manzan Allah sallallahu wani mutum ya zo ya ce mashi, ya ma'aikin Allah, na samu wata mata kyaukyawa kuma mai dangantaka, so nike in aure ta ya manzan Allah, amma matsala guda, ba ta aihuwa. Sai manzan Allah ya ce mai kakka aure ta. Sai ya yi dam ya ƙyale. Sai ta bayan wani lokaci sai sake dawowa, ya ma'aikin Allah, wata mata ce na samu kyaukyawa, ina ƙaunarta, ai ƴan dangi ce, akwai dangantaka gare ta, ɗan matsalar guda ɗaya ce kawai, ɗan matsalar ta haihuwa ne abba ta yi, ya manzan Allah in aure ta? Manzan Allah ya ce mai kakka aure ta. Sai ya sake dawowa karo na uku, saboda shi yake manzan Allah ko ya manci. Da ya zo karo na uku ya ƙara maimaita irin wannan magana, he manzan Allah ya ce mashi, la tazawwajul wadudal waluda fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyamah. Yace in za ku yi aure ku auri mata masu soyayya, mata masu yawan aihuwa, saboda ni ina son in nuna hihikon al'umma da kura na alkiyama. Ashe shari'ar musulunci cikin manuhohinta da take so su tabbata a aure akwai aihuwa. Sai zamana mutane sun dawo sana yaƙi da aihuwa, akwai matsala kuma ko? To kuma asalin wannan yaƙi da aihuwa duka fikira ce ta Yahudu, su suka zo. Kaga dai Faransa ta tuba. Har da makuran ya hoto ya sake diskur. Ai shi yasa na yi wata huɗu ba bayan makuran ya wannan diskur ɗin, nace ina waɗanda suka matsa mama da sai mun daina aihuwa saboda su makuran sun koya masa cewa wannan shine wayewa, shine ci gaba. Nace to makuran ya yi sabon wahayi. Yanzu tun da can da farko ya kwatanta muku cewa aihuwa matsala ce, yanzu sai ku canza kuma idan ku tun da ya canza shi ma. Saboda haka dama ko can ɓartaya ce. Duk mutumin kirki ya san ba yayyuwa wani ya zo ya ce wai ku ɗauki matakin daina aihuwa mataki na ƙasa baki ɗaya kuma a ce wai alheri ne ci gaba. Wallahi tallahi ƙarya ne, ba yayyuwa. Wani mutum ma yanzu Malam Musa ya ƙara gayin cewa akwai abin da mutum ya rasa a rayuwar shi sai Allah ya bashi shi ga ɗan shi. Kana ganin kana da wani gibi a rayuwanka, kana jin haushi baka samu kaza ba, kawai sai Allah ya zo ya baka shi ɗashe ga ɗanka. To ba na son in yawaita surutu, amma da na so in kawo wata kissa guntuwa akan haka. Mu je malam, saboda na ga akwai tambayoyi.
Wannan take cewa malam, menene hukuncin matar da ta zaɓi karatunta akan aure saboda ta faɗa ma saurayin da za ta aura amma bai amince ba, alhali karatun da za ta karanta sai an ɗaga wani gari, bai amince ta je garin ba, shi yasa ta zaɓi kenan karatunta akan aure?
To kamar yadda na riga na yi bayani, ba haramun ba ne mace ta hihita karatunta akan aure, ta ce sai ta gama karatunta sannan ta yi aure. Amma da sharaɗin ya zamo za ta iya tsare kanta, za ta iya kame kanta game da dukkanin wato wasu sha'awoyi. To kuma gaskiya wuya ke da kwai. Saboda mi? Saboda malamai cewa suka yi ita sha'awa in ta motso tsoron Allah bai gidanta. In sha'awa ta motso wallahi tana hin ƙarhin imani da tsoron Allah. Ko da da gaske ne ke mai tsoron Allah ce, balle in wake-wake ce. Ko da a ce da gaske ne kina da imani kina tsoron Allah, wallahi in ƙarhin sha'awa, guguwar sha'awa ta motso, wallahi tallahi tsoron Allah bai tare ta. Sai an yi abin da ba kyau.
Yawanci haka nan ne. Me yasa kake jin a ce liman wane yayi zina, ai ta mamaki, la la liman, ai ta mamaki, saboda rashin kiyayewa. Ko kuma a ga wani ustazu mashuhuri ya shahara, amma a ce wai yayi zina, kuma wallahi da gaske ne yayi. Saboda mi? Saboda ita sha'awa in ta motso, in guguwa ta motso, tsoron Allah da imani bai cika tsaida ta ba. Kenan kawai maganin muguwar wasa kar a yi ta, amma in aka yi to akwai matsala. Kenan kawai tun tashin harko ki ɗauki matakin duk yanda za a yi a samu auren nan. Gari da yawa maye ba ya cin kanshi. In wani ya ƙi yarda, ki ci gaba da karatu, wani irin kima yake nema 100%. Na'am.
Malam, wannan take cewa assalamu alaikum malam.
Alaikum salam.
Ustaz, mace wadda adda mazaje wanda ke da niyyar aurenta, kuma duka suna shirye domin su aure ta. To sai dai mazajen ba masu addini ne ba. Shin ko za ta iya dakantawa ta nuna cewa ba ta yarda da su ba jiran mai addini ya zo?
Eh, shi ne ma abin da ke daidai. Domin musulmin kirki ba ya yarda ya auri wanda baya da addini. Za a iya ko mutum 100 suka zo ta gano dukkaninsu cikakkun 'yan duniya ne, kawai za ta maida su kote ta ci gaba da addu'a Allah ka mata mazan aure. Domin wallahi wallahi ɗan iska ba mijin aure ba ne. In dai aka ce maka wanga mutum ɗan iska ne ɗan banza ko, wallahi ba mijin aure ba ne ba. A nan garin na Maraɗi wani mutum ya auri wata ɗiya, ya aure ta, ma'aikaci ne na gwamnati. Bayan ya aure ta, tun tana ɗan yarinya ta budurwa matashiya ya aure ta, tana tare da shi har zuwa wani lokaci. Ran nan kawai sai ya ɗauke ta zai je yawon shaƙatawa da ita, sai ta karke. Da ta karke, ko da aka dawo gida ya yi ta ƙoƙarin mata magani, ya ta kashe kuɗi sai ya mata magani. Ƙarshe aka yi maganin an gama, ta warke, amma dai tana ɗan ɗingisawa. Ashe wannan ɗingisawa haushinta yake ji. Kai wata rana abokan shi sun zo, ko da matar shi ta zo ta tunkaro tana ɗingis ɗingis ta taho, ko da ya kalle ta sai ya ji wani baƙin ciki. Suna hita sai ya ce wanke wance zo. Ko da ta zo ya ce gaskiya wance tsakani da Allah yanzu mutum kamata a ce ina auren mace irin ki mai ɗan gisawa, fi sabilillahi ki yi haƙuri kawai na baki takarda na rabu da ki, ba ni san ki. A daidai lokacin da ya sake ta kinnan, uwarta ba ta da rai, ubanta ba ya da rai, cikin danginta ba ta san wanda za ta je wajen shi ba, kai hasali ma ba ta da kowa sai wata tsohuwa guda, wadda tsohuwai lokacin da tana aure ita ke aika mata abinci ta ci. Yanzu yana rabuwa da ita sai ta koma gidan tsohuwai. Ka san abin da ya faru? Tana zaune gidan wannan tsohuwai, abincin ci ya gagare su ita da tsohuwai. Ƙarshe tana ta ƙoƙarin ta yi 'yan bige-bige, kwatsam sai wata abikiyar ta yi mata bokal, ta turo mata kuma hotunan iskanci. Ta ce wance wallahi tallahi kin ga tunda mijina ya rasu ya bar ni da marayu guda biyar, na buga na buga na rasa yanda zan da rayuwata, yanzu dole kaina nake ba maza don in samu abin da zan ɗora ci ina ci da su. Ke ma ki zo wallahi ki shiga wannan harkar, yanzu ina da kiliyan sosai, zan iya haɗa ki da wasu waɗanda an ba ta wannan shaware. Ta ji tsoro saboda bata saba da wannan iskancin ba. Da ta ji tsoro shine ta zo wajen wani malami tana neman shawarar shi. Wallahi malamin da ta zo wajen shi shi yake bani wannan labarin. Ta gaya mai ƙarara cewa ga abin da ke faruwa. To yanzu me ya kawo haka? Auren ɗan iska. Inda mutumin kirki ne ta aura haka ya faru? Kai kana ganin mutumin kirki mai tsoron Allah lokacin da matar shi ta kare, musamman in sanadiyar hita da ita ne, ai lokacin zai ƙara ƙaunarta, ya ƙara tausayinta, lokacin zai ƙara riƙe ta da kyau. Amma in ke 'yar duniya ce to za ki haɗu da kurayen duniya su wulaƙanta ki lokacin da baki da wani gata, babu namijin da zai ƙaunace ki, lokacin zai wulaƙanta ki yayi watsi da ki. Saboda haka dole ne mace mai hankali ta zaɓa ma kanta mutumin kirki, ko da za ta yi haƙuri ta yi jinkirin aure don jiran mutumin kirki, babu matsala. Na'am.
Wannan ta ce assalamu alaikum Ustaz. Menene hukuncin namijin da ke da mata guda biyu sai yake kawo gulmar matar shi babba gun matarsa ƙarama, har ya kai ma matarsa ƙarama ta raina babbar matar?
To wannan gaskiya akwai cin amana da yaudara ciki. In namijin da ya zama kuma dama hadisin manzon Allah sallama ya ce duk mutumin da yake da mata biyu ya karkata ga ɗaya daga cikinsu, to ranar kiyama zai zo cagen jikin shi yana jan ƙasa. Ka kausan da cagen jiki yana jan ƙasa ba a shiga aljanna.
Da kaga tsagen jiki na shan ƙasa, ina za a? Ba dai aljanna ba haka. To saboda haka Allah ya mamu tsari da wannan. Na'am.
Yace assalamu alaikum ustaz. Mace da ta yi aure amma ba ta a gidanta, ya ne hukuncin zamantakewarta? Duba da kamar mutane suna aure su baro garinsu su ci gaba da karatu in babu muharramin su a jami'a ko a gida.
Kamar ita mai aure ce, amma tana baro gidanta ta zo ta ci gaba da karatu ko?
Ta bar maganin ne gaba ki ɗaya.
Eh, ta bar garin sai ta je don ci gaba da karatunta.
Na'am.
To in zamana da izinin mijin aka yi, da izinin mijin aka yi, wannan babu matsala. Ta bar garinta ta tafi wani gari karatu, amma sai dai hatsarin da ke da kwaina, musulunci ya sanya dokar mace in za ta balaguro akwai dokoki. In ta kiyaye dokokin balaguran da za ta yi, ko mai aure ko ba mai aure ba, mace akwai dokoki kan ta wajen balaguro, in dai tana bin dokar Allah. To in ta tsare wannan, tattahi ta bar garinta kuma can tana iya kame kanta, babu matsala. In ta je ta yi karatunta, in an shiga hutu ta dawo gida, babu matsala wannan insha Allah.
Wannan take cewa malam, ya halitta kallon fina-finai ko wani siri ko su bidiyo a cikin watan Ramadan?
To ai ko ba cikin watan Ramadana ba, ke da kanki kin san cewa ba daidai ba ne mutum ya ɓata lokacin shi a nan ko? Eh, to amma in ya zamana, idan ya zamana serin da zaki kalla kawar babu wasu ababe miyagu ciki, ko kuma wasu ababe da ke ɓata tarbiyya, ko wasu ababe dai na saɓon Allah babu a ciki, wannan babu matsala mutum ya ɗan kalla. Ya iya kalla ya rage lokaci. Duk da dai mahihicin abu dai kawai mutum ya yi amfani da lokacin shi a wani wuri wanda zai amfane shi. Amma in mutum ya zama dole dole sai ya yi, to kamar yadda na sha na maimaita ɗazu, da baƙi ƙirin gara baƙi baƙi. Don haka da ki je gaba ɗaya ki kalli waɗancan na banzan, to gara ki ɓata lokacin kan waɗanda ba na banza ba, ba su da matsala.
Alhamdulillah, ina ga nan za mu dakantawa akan wannan muhadara. Amsoshin da ba su samu karɓuwa ba, muna ba da hankuri duba da lokaci ya tafi kuma mun ma wuce lokacin da muka tsara. Ina za mu fito ba malam dama su yi da addu'a kafin wannan an mu isar da sako. Idan ida kenan mata su dakanta za su shigo, na san akwai idigami ko yayi ina da insha Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi. To alhamdulillah, a ƙarshe ni ma ina isar da godiya zuwa ga waɗanda suka shirya wannan konferansu, kuma ina addu'a Allah ta'ala ya sanya albarka cikin rayuwarsu, tare da duk waɗanda suka ba da lokutansu da damammakinsu suka zo suka saurara. Mu duka Allah ta'ala ya sa hakan ya yi sanadiyar samun kusancin mu ga Allah da kuma samun gafarar zunubanmu. Allah ya sanya wannan ya zama sanadiyar samun karɓuwanmu a wajen shi da kuma biyan buƙatocinmu na alkhairi baki ɗaya. Wadda take neman miji nagari, Allah ya arzuta ta da miji nagari, Allah ya datar da ita. Wadda kuma tana da miji deja, to Allah ta'ala ya ƙara sanya fahimta tsakankaninsu, ya ƙara daɗaɗa rayuwarsu, ya sa rayuwarsu ta zama daga cikin mahihitar rayuwa. Wanda kuma suka hihita su ci gaba da karatunsu, Allah ta'ala ya sanya ma karatunsu albarka, ya taimake su, ya kama masu, ya sauƙaƙe musu ɗawainiyoyin da ke cikin karatun, kuma ya taimake su wajen tsare kansu da kuma bin dokokin Allah da ba addinin su muhimmanci a cikin karatunsu. Muna addu'a ga ƙasar mu ta Nijar, Allah ta'ala ya ƙara kwararo albarkoki da alkhairori a cikinta. Allah ta'ala ya bulalo, ya bungulo, ya shatato alkhairai da rahamomi a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Dukkanin abin da muke jin tsoro na matsala ko tashin hankali ko hatsaniya ko fitina, Allah ya mamu maganin shi. Ya Allah, mun sanya wannan ga hannunka, duk abin da ba mu iyawa ka iya mamu ya Allah. Duk mutumin da yake ƙoƙarin ta da matsala ko ta da hatsaniya cikin wannan ƙasai, Allah ka shiryar da shi idan mai shiryuwa ne. Idan baka kaddara mai shiryuwa ba, to Allah mun damƙa shi ga hannunka, kai mai damƙar dambun ba'u. Allah ta'ala, duk abin da ya kulla na matsala, Allah ka sa ya ƙare kanshi. Ya Allah, duk wanda yake son ya tada fitina a ƙasar mu, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, ba mu da iko, ba mu da wanda za mu dogaro gare shi sai kai. Kai ne babban shishike, babban abin dogaro. Ya Allah, ka iya mama abin da ba mu iyawa.
Ya Allah, kamar yadda ka taimake mu akan ECOWAS, Allah ka ci gaba da taimakon mu akan dukkanin wani munafiki ko azzalimi ko wani makiri. Duk wanda yake son ya tada tsiya cikin ƙasar nan, Allah ka sa ya ga tsiya gidan shi. Allah ta'ala ka sa kamin ya tada tsiya ya ga tsiya kuma ya rasa yanda za ya da tsiya, tsiya ta ƙare da shi ya Allah. Ya Allah, mun roƙe ka dukkanin wanda yake son ci gaban wannan ƙasar tamu, kowaye, Allah ta'ala ka sa ya ci gaba, ka taimake shi, ka kama mai, ka dafa mai, ka agaza mai, ka sauƙaƙe mai al'amuran shi. Jagororin da suke jagorancin ƙasar nan, Allah ka taimake su, ka kama masu cikin duk abin da suka sa gaba na alheri. Allah ka cilasta zukatansu su yi abin da talaka zai jin daɗi. Ya Allah, ka cilasta su yin abin da zai zama alheri ga 'yan Nijar baki ɗaya. Duk abin da za su yi zama matsala, Allah kakka ba su sa'ayi, ko da sun kama hanya, Allah ka daƙile hanyar, Allah kakka taimake su akan yin abin da zai zama matsala da ƙalubale a cikin rayuwa. Allah ta'ala, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki ka ɗaukaka musulmi da musulunci, ka ƙasƙantar da kafirai da kafirci. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وأعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل صالح متقبل مبرور وقلب مسرور وعدو مقهور وظالم مدحور ورزق موفور وتجارة لن تبور، وكن لنا في جميع الأمور يا عزيز يا غفور يا باعث من في القبور ويا عالم ما في الصدور ويا منزل التوراة والإنجيل والزبور، أخرجنا يا الله من الظلمات إلى النور. اللهم صل على محمد في الأولين وفي الآخرين وفي كل حين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك ما ذكره الذاكرون الأخيار، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.